Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duniya muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan makaranta tamu mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing ta inda dai inda muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 31 ga watan 10 a hijira ta wato 2024, wacce ta daidai da 28 ga watan a Rabi'u Thani, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu dace. A ci gaba da kawo karatuttukanmu da muke yi na ɓangaren abin da ya shafi karatun falakiya, karatu na taurari. Ilimin taurari ilimi ne wanda yake mai tushe, mai asali kuma mai inganci, kuma yana matuƙar tafiya daidai da duk zamanin da ya zo da shi. Duk zamanin da ya zo ya riski karatun falaki, to za ga wannan zamanin ya zo daidai da karatun falaki. Saboda karatun falaki, in dai har rana da wata za su ringa fitowa, to har abada ba za a iya ƙure shi ba, sai lokacin da Allah ya kawo ƙarshen rana, ya kawo ƙarshen wata, to daga lokacin za a iya ƙure shi. Za mu ɗan yi bayani kamar inda muka saba. Yau Alhamis, a yau muna 28 ga wata, gobe 29 ga watan wato ainihin Rabi'u Thani, gobe Juma'a kenan. To a gobe insha Allahu tauraron Zuhal zai fito ainihin a cikin burjin Hutu akan daraja ta 12, kuma yana cikin manzilar far'u mu'akkar. Sannan a gobe Juma'a dai, wacce ta daidai da 29 ga wata kenan, wato Mushtari shi kuma zai fito a cikin burjin Jauza'u daraja 20 daidai, sannan kuma yana cikin manzilar Haƙa'a. Sannan Murika a gobe Juma'a 29 ga wata, Murika tana cikin burjin Surɗan a kan daraja ta 29, sannan tana cikin manzilar Ɗarfa. Sannan Shamsu, rana a gobe Juma'a za ta fito wato ainihin tana cikin burjin Aƙarabu daraja 9, sannan tana cikin manzilar Ikilil a gobe Juma'a. Sannan Udarid, wato a ainihin Zuhara, ita kuma tana cikin burjin Ƙausu a gobe, sannan kuma tana cikin manzilar Shaula. Sannan shi kuma sai Kamar, shi kuma yana cikin burjin Aƙarabu shi ma gobe da daraja 9. Wato Zuhara tana manzilar Ƙausu daraja 17, Udarid yana manzila Aƙarabu daraja 28, sannan Kamar yana cikin manzila Aƙarabu shi ma da daraja 9, sannan kuma yana cikin manzila a gobe Juma'a za su yi muƙarana da rana a cikin manzilar Ikilil, za su yi muƙarana da rana da wata a gobe daidai misalin ƙarfe 1 da minti 47 na rana a gobe Juma'a. Rana da wata za su yi muƙarana, abin da ake cewa conjunction, za su haɗu a cikin burji ɗaya kuma a cikin manzila ɗaya. Burjin nan wato ainihin shine ake ce masa Aƙarabu, yana daraja 9 a lokacin, sannan kuma za su haɗu a cikin manzilar Ikilil a kan daraja 12 a gobe ƙarfe 1 na rana da minti 47. A wannan lokaci, lokaci ne a wato da hisin lokaci. Ranar ma duka a goben da yau da gobe, a yau 29, a yau a gobe ne, a gobe 29, ranar ba ta da matuƙar kyau sosai irin wannan awa lokutan ta ba wani ma ranar dai nahisiyar rana ce, za ka iya ce mata nahisiya gobe Juma'a, za ka iya ce mata nahisiyar rana. To wannan rana gaskiya tana da nahisanci. Sannan idan muka ɗan dubi watan shi a karan kansa, wato watan da muke ciki wanda zai wuce ɗin shine a Rabi'u Thani, wato a tun daga ran da aka halicci, wato ran da aka haife shi zuwa gobe ƙarfe 1 da minti 47 na rana, wato ya samu kwana 29, wato duka ya samu minti 42,000 ne da minti 718 duk gabaki ɗaya, tun daga ran da aka haife shi har zuwa gobe ƙarfe 1 na rana da minti 48 da minti 47 na rana kenan. Sannan in ka buga mintunan da awoyi zai baka kwana 29 da awa 17 da minti 58 da sakan 21. Wannan shine ainihin watannin kwanakin da wato watan ya samu. Sannan idan muka duba za mu ga watan agogon ya ƙare, ya samu daraja 360, wato daraja 360 ga baki ɗaya. Sannan ya cinye manziloli guda 28, ya cinye burjai guda 12, yana cikin manzila wato burjin a ƙarbu a wannan lokaci. Sannan idan muka duba muka ga tun daga watan almahar, wato tun daga hijira ta shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato an samu watanni duka gabaki ɗaya watannin da aka samu, an samu wata 17,344 tun daga wannan rana Alhamis zuwa gobe Juma'a kenan. Sannan idan muka buga za mu ga watannin da suka yi 29 tara su 8,143, duk da watan da muke ciki ɗin nan shi ma kwana 29 zai yi, don haka ya samu 8,123. Sannan waɗanda suka yi 20, wato 30 30, dubu tara ne da ɗari biyu da ƙwaya ɗaya, 9,200 da ƙwaya ɗaya. In ka haɗa zai baka 17,344, su ne watannin da aka samu tun daga hijira. Idan ka zo ka buga dubu tara nan da ɗari biyu da ƙwaya ɗaya, wato adadin watannin da suka yi 30 30 kenan, in ka zo ka yi sau 30 zai baka a kwana 276,000 da kwana 30. Idan ka zo ka buga 8,000, wato watannin da suka yi 29 tara, su 8,143, ka buga shi sau 29, shi zai baka kwana dubu ɗari biyu da kwana talatin da shida, a 236,000 da kwana 147. In ka zo ka haɗa adadin, ma'ana adadin da za ka haɗa, ka haɗa dubu biyu da ɗari, wato dubu ɗari biyu da dubu saba'in da shida da kwana 30, ka zo ka haɗa shi ka tara da 236,000 da kwana 148. Abinda zai baka su ne zai baka kwana 512,177. Wa'annan su ne kwanakin da aka samu tun daga hijira zuwa gobe Juma'a 29. Gobe watan ya riga ya ƙare. A gobe mun yi bankwana da shi, watan zai ashirin da ainihin tara ne. Watan Almuharram ya yi kwana 29, watan a ainihin Safar ya yi kwana 30, Rabi'ul Awwal shi ma ya yi kwana 30, Rabi'u Thani shi kuma zai yi kwana 29. Gobe ranar nahisiya ce, ana aiki irin aiki na sharri haka, abin da ba daɗi, raba ƙauna, irin aiki dai irin wanda ba da wanda wani bai da kyau, ranar ba ta da kyau sosai kan tabbas ba haka yake. To wannan shine ɗan takaitaccen bayani da yake akan kamawar wata. Wannan watan ne zai kama shine wata na nawa? Wata na biyar, Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiu Sani, Jumada Awwal ko Jumada Ula. Jumada Awwal a gobe Juma'a ya ƙare. Ranar Asabar Jumada Awwal ko Jumada Ula, ranar Asabar shine 1 ga wata, 1 ga watan Jumada Awwal. Ranar 29 kuma shine 29 ga watan Rabi'u Thani. Ran Juma'a shine 1 ga wata, 1 ga watan Jumada Awwal ko Jumada Ula, duk ɗaya ne. To, muna ci gaba da karatuttukanmu akan abin da ya shafi taurari da suke kewaye ranaku tun daga safe har zuwa yamma. Tun daga safe har zuwa yamma wa'annan su ne suke aiki. Tun daga safe har zuwa yamma, to su ne suke aiki tun daga safe har zuwa yamma. Idan suka kai yamma, wannan ya gama aikinsa, sai wani zo ya ƙara karɓa. To haka suke jujjuyawa, haka suke jujjuyawa har su je su zagayo cikin ƙudurar Allah. Allah ne ba su dama suke jujjuyawa, a haka lissafin yake. Don haka idan muka duba saura karatunmu guda ɗaya na ranar Asabar, karatun ranar Asabar shine tauraron Zuhal. Zuhal shi yake jagorantar ranar Asabar. Misali sai muka yi bayaninsa haka akan kujerar mulki, ma'ana shi ne yake jagorantar ranar Asabar. Zuhal shi yake jagorantar ranar Asabar, shi ne sarki. Shauran taurari suna kawo ziyara ne kamar inda muka bayani wancan satin.
Idan muka duba Zuhal, gashi yana kan kujera ƙarfe 6, tun ƙarfe 6 na safe da minti a irin 17 haka zuwa 18, zuwa awa ɗaya zai je zuwa 7 da 'yan mintuna. To Zuhal zai zo ya zauna ya yi fada, ma'ana ya zauna gadon mulki, ya zauna gadon kujera, yana zaman fada a wannan lokaci. To wannan lokacin ba wani tauraro da zai zo tukunna sai ya yi awa ɗayansa tak. Idan ya yi awa ɗaya, tauraron da zai kawo ziyara shine tauraron Mushtari. Shi zai zo Mushtari, sai ya zo ya kawo ziyara. Shi ma zai zo ya yi awa ɗaya. Idan ya awa ɗaya zai fara aiki ƙarfe 7 da minti 16 zuwa 8 da kwata na ran Asabar. Zai zo ya yi awa ɗaya. Ita ce sa'a ta biyu kenan. Wato sa'a ta farko ɗin ita a abin da ake yi a irinta babbar sa'a ce. Idan kana neman sa'a, babbar sa'a, to ta ran Asabar farkon wata, Asabar ɗin farkon wata na musulunci, Asabar ɗin farkon wata na musulunci, ma'ana a ce yau ɗaya, misali kamar dai wannan Asabar ɗin da za ta zo ita ce farkon wata, Asabar ɗin farkon wata na musulunci. To ranar sa'a ta farko, lokacin Zuhal ɗin farko, in kana neman sa'a babba wannan duk a watan babu sa'ar Zuhal da ta kai wannan sa'ar girma. Duk sa'ar Zuhal na wannan watan gabaki ɗaya babu sa'a da ta kai sa'ar Zuhal ta Asabar ɗin farkon wata na musulunci girma da matsayi da duk abin da ake nema a cikinta na irin wannan aikin. Ita kuma saɓanin fahimta ne, Zuhal an saba ana aikin firraƙo, ana aikin kaza, to ita kuma wannan duk abin da yake na karɓuwa, in kana so mutane su soka duniya ko kasuwanci ko kuma abin da ya shafi a wato ainihin a kiranye ko jawo hankalin mutum ko shiga wajen mai mulki, abin da yake na ƙahariya, ka takura mutum ya kai kaka gida akan abin, kai wani abu da ya kaka gida, kai buwaya, ka kambama. To insha Allah wannan sa'ar duk aikin da ake a cikinta aiki ne wanda yake na buwaya, na kwarjini, na duniya ta sanka, na farin jini, na ɗaukaka, na tara jama'a, na buɗin kasuwanci. Ga yadda zuwa ne, amma kuma ya tattaro wa'annan abubuwan. Wannan sa'ar Asabar ɗin farkon wata, kowanne wata ne na musulunci, amma Asabar ɗin farkon wata, sa'a farko ta Zuhal, wannan sa'a sa'idiya ce, a ringa ribatarta. Sannan sa'a ta biyu, in ya gama aikin sa sai Mushtari ya zo, shi kuma zai fara ƙarfe 7 da 16 zuwa 8 da kwata. Ita kuma wannan sa'a ana so a yi sulhu tsakanin ma'aurata idan suna rigima ko suna tashin hankali ko suna wani abu. Sulhu ake yi tsakanin mutane guda biyu, ko mace da namiji, ko yaro da ubangida, ko masu gaba. In Allah da aka yi wa sulhu a wannan lokacin, za a warware abin, zai daidai inda ake bukatarsa. Sannan sa'a ta uku, yana gama aiki Mushtari, sai Murika ta zo ta fara aikinta. Za ta fara aiki ƙarfe 8 da kwata zuwa 9 da minti 14. Za ta kawo ziyara gidan Zuhal. Mushtari nahisiya ce, Zuhal shi ma nahisi ne. To sa'a ta uku kenan. Shi kuma aikin da ake so a yi aiki ne mara kyau. Duk aikin da zai zama sharri, in dai aikin sharri ne, irin su firraƙo, irin su wani aiki kawai nahisin lokaci ne wannan. In kana ganin nahisi juddan a wannan rana, yana ɗaya daga cikin nahisi juddan. Ba ita kaɗai bace nahisiya, akwai sa'a wacce ta fita nahisanci a gaba za mu kawo ta, amma wannan nahisiya ce, ana duk aikin sharri a cikin wannan sa'ar, ba ta da alheri kwata-kwatanta a ciki. Sannan sa'a ta huɗu, tana gama aiki sai Shamsu, ƙarfe 9 da kwata zuwa 10 da minti 13, Shamsu zai kawo ziyara gidan Zuhal. Shi kuma ya zo ya gama ya yi wannan aikin, shi kuma ana shiga wajen mai mulki. Ka duba gani, Zuhal sarki ne mai mulki ne, kowa ya sani. Shamsu ita ma sarki ce mai mulki, kowa ya sani. Shamsu zai kawo ziyara gidan Zuhal. Sarki da sarki, ko kuma mai nema da wannan ake nema zai kawo ziyara. Ma'ana abin da ake nema din, ko kai ne ka je wajen mai mulki a wannan lokacin, in dai kana so a karɓe ka, ko shiga wajen mai mulki, ko canja wata jam'iyya, ko kuma karɓuwa dai a wajen wani babban mutum ko ubangida, ko kai wani laifi kake so ya yi maka, za ka iya kiransa a wannan lokacin.
Ko kana so ka samu wata karɓuwa a wajen wani mutum, to za ka iya kiran shi a wannan lokacin da ya musu take ta kawo ziyara, za a samu wannan da izinin Allah. Sannan sa'a ta biyar ita ce sannan ana shiga wajen alƙali ma again, ko shigar da ƙara, duk ana yi a wannan lokacin na shamsu. Sannan sa'a ta biyar ita ce zuhara. Ita kuma zuhara tana fara aiki ƙarfe 10:13 na rana zuwa 11:11 na rana, na ranar Asabar kenan. Wannan sa'a nahisiya ce, nahisiya ce, nahisiya ce, nahisiya ce jidda, musamman ƙarshe ƙarshenta. Ita sa'ar zuhara a wannan ranar, a wannan sa'ar ƙarfe 10 nan da minti 13 zuwa 11 da minti 11 nan, nahisiya ce jiddan makuwa. Kuma kowace Asabar ce in ta zo, komai sa'idancin rana, duk sa'idancin rana idan wannan sa'a ta zo ta ran Asabar fa, amma ko Asabar ɗin ta zo a kowace rana ce, to a wannan sa'ar dai nahisiya ce. Sai ita wannan sa'ar ba wani abu da yake mai da ita sa'idanci, kowace irin sa'a ce. In dai wannan sa'a ce, ba abin da ya isa iya juya da ita ta zama sa'idanci. A wannan sa'ar ta zuhara ba aikin soyayya, ba aikin jawo hankali, ba aikin karɓuwa. Duk abin da ake so a samu ribarsa, ƙarshensa ba zai kyau ba. Duk abin da aka fara yi zai lalace. In aka fara gini, ko dai ya lalace ko kuma a kasa gama shi, ƙarshensa dai ba zai kyau ba. Ƙarshe-ƙarshen wannan sa'ar, ƙarshe-ƙarshen wannan sa'ar ƙarfe 11 da minti 11, 10 da minti ainihin 13 take farawa, amma za ta je har 11 da minti 11, aƙalla awa ɗaya kenan. To a farko farkon sa'ar ba nan ne matsalar ba, ƙarshe ƙarshen sa'ar, ma'ana idan 11 ta yi, wannan minti 11, 11 da minti 11 nan, a nan tashin hankali yake. Wa'annan 'yan mintunan 11, wallahi ko me ka je ka nema ba za ka samu ba. Ko wani ne ya zo kai, ko ba mutum ya zo duniya a wannan sa'ar, a haifi mutum a wannan lokacin minti 11 nan kawai, wallahi sai dai kawai abin da sai dai kawai Allah kiyaye. Mutum za a ce ya zo a gyara ne ya kare a menene a ala ko ake cewa, ko kuma a ce kara ko mutane duniya. To ya za ka yi? Haka Allah ya riga ya kaddaro ka. In ba an zauna an shirya mutum rayuwa ba, duk mutumin da ya zo a wannan sa'ar ran Asabar, ko ta ƙarshen wata ko ta farkon wata ko mata ina ne, sa'ar zuharan nan ta ƙarshe ƙarshen nan, ma'ana ƙarfe irin 11 nan zuwa minti 11 nan, wannan sa'ar kai, wannan sa'a a lokacin aka halakar da masu sun kifi da ake cewa yau masautihin shura'an wa yau malasibituna latatihim, ranar Asabar, ran Asabar aka mai da su a wato birrai, aka mai da su birrai. Waje alaminum qirarata wal kanazira wa abada daguta, wa'annan mutanen ne. Allah ya ce mene innu mene kamalu inu ashabas sauti, mutanen da suke sin kifi, aka hana su sin kifi lokacin Annabi Isa, a wannan sa'ar aka halakar da su. Wannan sa'ar in ta zo, ko ta Asabar ɗin nan da za ta zo, akwai irin kamar yanayi Allah yana siffanta wasu abubuwan irin siffar ɗan adam. Allah yana ba irin siffofinsa, ya ba ɗan adam wasu siffofin Allah. Kamar kai ne kana ɓacin rai, kana fushi, kana baƙin ciki, sai wani ya zo da wata buƙata ya ce dan Allah taimaka min da kaza, kaga ba za ka bashi ba. To ka kaddara irin wa'annan wannan lokacin, irin wannan fushin na tunzirin na Allah subhanahu wataala, amma fa irin nashi, to irin wannan fushin yana iya faruwa a irin wannan 'yan mintunan. To kai kuma ka zo duniya ba za ka samu abin da kake buƙata ba. Yasa likitoci a nan muke kula, dole a kula, ba kowane lokaci ake yi mace tiyata ba idan za ta haihu ba, ba kowane lokaci ba ne. In dai har ya kasance sai an mata tiyata, to a yi haƙuri a samu sa'a mai kyau mutum ya zo duniya. Dan in dai ana aiki da lokacin da mutum ya zo duniya, in dai ka zo duniya lokaci, to kaddar ka ta riga ta kawai, ta riga ta zo kawai. Duk awar da ka faɗo wannan lokacin a nan za a yi ma hukunci ne kawai, ba wani abu da zai canza kuma. In dai wani abu zai iya canza ka, to wancan abun za a iya canza ka daga ran Asabar ka koma Lahadi, ko kuma daga Litinin ta koma Laraba. Kaga haka ba zai yi ba. To wannan sa'ar nahisiya ce a kiyaye wani aiki, duk in dai aikin alheri ne ko ma me kai, aikin sharrin ma ba a so mutum ya a wannan lokaci, kawai kawai a bari ne, sa'a ba ta da kyau. Duk abin da ka je nema ba za ka samu ba. Allah ya kiyaye. Sannan sa'a ta shida ita ce udarit.
Ita kuma za ta fara wannan lokaci 11 da minti 11 zuwa ƙarfe 12 da minti 10 da rana. Ita kuma Uɗarid ana so a fara harkar kasuwanci ne, safara ne ake so a ƙulla tsakanin kai da wani, to ana so in aka fara a wannan sa'a, sa'a ce mai kyau da izinin Allah. Sannan sa'a ta bakwai ita ma nahisiya ce, ita ce kamar. Kamar zai je gidan Zuhal, ma'ana zai je ya kai ziyara ƙarfe 12 na rana da minti 10 zuwa ƙarfe 1 da minti 9 na rana na ran Asabar fa. Amma to wannan sa'a ita ma nahisiya ce, ita kuma ana iya aiki irin na sharri. Ita ma mafi yawanci sa'a Asabar, Asabar, Asabar za a ga mafi yawanci sa'o'in nahisai ne nan, nahisai ne. Hisa Asabar ake ce mata nahisiya. To wannan ita ma sa'a ita ma nahisiya ce juddan, ita ma ba ta da alheri kenan za a ce. Sannan sa'a ta takwas ita ce ƙarfe 1 da minti 9 zuwa 2 da minti 8 na rana, amma ran Asabar. Zuhali zai sake zagayowa wannan rana, wannan lokaci. Idan Zuhali ya zagayo, shi kuma babban abin da aka fi so a yi kamar buɗe wani abu, a buɗe takarda, a yi tiyata, a buɗe littafi, a buɗe wani abu. Amma in ana so dai a wani abu ko a kawo ƙarshen wata matsala ko magani, wata cuta ce ta ƙi ta ƙi cinyewa, za a iya shan magani ranar Asabar sa'a ta Zuhal. Wannan sa'a kenan ƙarfe 1 da minti 9 zuwa 2 da minti 8 na ran Asabar. Amma to za a iya shan magani, za a iya shan magani da duk wani abu da yake magana akan ko a haɗa magani ko a sha magani ko a aika magani, in dai magana ce ta waraka, to ana shan magani a wannan sa'a, tana da kyau da izinin Allah, amma ɓangaren shan magani. Sannan sa'a ta tara ita ce Mushtari, ƙarfe 2 da minti 8 zuwa ainihin 3 da minti 6 na rana. Shi kuma ana aikin alheri a ciki, shi ma wato shi ma ana shiga wajen mai mulki. Wannan sa'a ita kuma ta Mushtari, ita kuma ana aikin alkhairai, manya-manyan alkhairai, ko aikin kasuwanci ne shi ma, ko kulla kasuwanci ne, ko rinjaye ne. A taƙaice dai sa'a ce mai kyau wannan sa'i, wannan kam sa'idiya ce. Sannan sa'a ta 10 ita ce Murika, ƙarfe 6 da minti 3 da minti 6 zuwa 4 da minti 5 na rana, amma ran Asabar. Wannan sa'a ita kuma ita ce sa'ar Murika. Sa'ar Murika ita kuma duk abin da ake so a gyara ko sulhu, duk abin da ake so a sulhu, to ba a son a ɓata shi a wannan lokacin. Duk abin da aka ɓata ba lalle ne ya gyaru ba. In aka ɓata aure ko aka saki aure ko aka yi yaji ko aka mene a wannan lokacin, ba lallai ne abin ya dawo kamar inda ake buƙata ba. In aka fara rigima, ƙarshen ta za ka ga ƙila sai an kisan kai. Da za a fara rigima a wannan lokacin, a ce a fara rigima tsakanin mutane biyu ko tsakanin ƙasa da ƙasa ko gari da gari a wannan lokacin, lallai ƙarshen ta za a je da rigima, za a je da yaƙi, za a je da kashe-kashe, wasu sai sun mutu sannan za a zauna lafiya tukunna. Haka lissafi yake. Wannan sa'a ba ta da kyau, ita ma haka take. Sannan sa'a ta 11 ita ce Shamsu. Wannan sa'a tana da kyau, musamman irin wannan sa'a ce ta shiga wajen mai mulki ko wani babban mutum malami ko wani babban ɗan siyasa ko ubangida ya samu ya karɓe ka, ko laifi kawai mutum kake so ya yafe maka, ka iya kiransa a wannan lokacin. A wannan lokacin kamar sarki da sarki ne yake mulki, ana samun afuwa, ana samun afuwa sosai a wannan lokacin Allah da. Sannan sa'a ta 12 ita ce ƙarfe 4 da minti 5, a ƙarfe nawa, 5 da minti 5 zuwa 6 da minti 5 na yamma ko 4 haka, lokacin rana ta faɗi kenan. Ma'ana sarki Zuhal yana shirin tashi daga fada. Zuhara ce a wannan lokacin ta dawo kashi na biyu. To ita kuma wannan sa'a ta Zuhara ita kuma da sauƙi sauƙi, ita ma ɗin ba ta da kyau ɗin, amma ba ta kai waccan muni ba ta farko ba. Ana aikin kamar lallashin wani haka, shi ma haka in mutum ya ɗan ɓata maka rai, ko sulhu ma ana yi tsakanin mutane ma'aurata, ko kasuwanci ko sulhu haka dai ana gyara wani abu da ya lalace, ana so a gyara shi, to za a iya a wannan sa'ar ita ma ba laifi. Ba a ce dai babban sa'idi ba ne, amma kuma tana da nahisanci ba laifi, amma kuma ana iya sulhu a gyara zaman dai, kuma zai iya zama da izinin Allah. To wayannan su ne sa'o'i guda 12 da suke aiki ranar Asabar a na kowace Asabar kenan. To insha Allahu mun yi karatu akalla akalla guda bakwai. Mun fara daga ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Kowace rana an ji, ba wai a ji ba ne, a'a, a riƙe abin da ake faɗa. Kowace rana ga abin da ke faruwa Ga abin da ake yi, ga abin da ba a yi. To kowa sai ya riƙe ya haddace, kuma ka riƙe shi daga lokacin da abin na gyaran rayuwa ne. To in Allah da za mu ci gaba da kawo karatuka masu amfanarwa a cikin wannan makaranta ta mai suna Sirajo Umar TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.